Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku karatu na 135. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya tashi sama kan iska yake ƙoƙarin komawa gida. Yana sama kan iska ne ya ankara cewa akwai wasu 'yan ƙananu-ƙananun tsaunuka, ba kuma wai tsauni ba ne, a'a, saboda yanayin daji za ka tarar cewa saɓanin cikin gari da ƙasar take gabaki ɗaya a baje, tudu da kwari ya yi yawa a cikin wannan daji, banda kuma manya-manyan bishiyu da kuma duwatsu na wuta wanda za ka tarar da su suma a ajiye. Samfuri ne dai irin na daji. Tabbas idan Ahmad yana so a zo wannan waje a fara yin gini a cikin wannan lokaci, to fa abu ne da zai ɗauki lokaci. Hasali ma baje shi kansa wannan daji zai ɗauki lokaci mai yawan gaske. Duk kuwa da cewa Sunusi sun daɗe da ƙoƙarin share dukkanin aljanun dabbobin da suke wajen. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya yanke shawara, me zai hana ba zai rage masa aiki ba akan hanyarsa. Nan da nan ya sauko, dama tun sanda ƙashinsa ya ƙara girma ya haura kaso 50% bai gwada nauyin naushinsa ba. A dacen wajen fafatawa da suka yi sanda ƙashin nasa yana kaso 39, a kowane naushinsa ya dai haura 400 ne, to amma bai kai 500 a mizanin kilogiram ba. Saboda haka a yanzu yana so ya gwada ya gani. Wani ƙatoton dutse ne na wuta a gabansa, wanda aƙalla ba ƙasar ba ya kai mita 100 ta kowane ɓangare. Ahmad yana da ya dunƙule hannu ya ƙaddamar da dukkanin ƙarfin naushinsa ya kuma saukar da naushi akan wannan dutse. Abin mamaki, abin da Ahmad ya kula shi ne a yanzu naushin nasa ya haura kilogiram 600, aƙalla kilogiram 680 zuwa da 90. Ahmad zai iya rufe ido ma ya ce kilogiram 700. Dutsen wanda a da yana cikin ƙasa ya caki, kai ka ce binne shi aka yi, sai da ya ɓuɓɓugo daga cikin ƙasa ya matsa baya da kimanin taku 5 tukun sannan dutsen ya tsaya. Abin mamaki, daidai inda Ahmad ya daka za ka tarar cewa wasu daga cikin sinadaran dutsen sun fara ɓamɓarowa suna ficewa daga jikinsa, har ma idan ka matsa kusa za ka ga shatin 'yan yatsu. Tabbas da a ce jikin mutum Ahmad ya doka, da ko alamun ƙashin wajen ba za a gani ba. Dama abin da Ahmad yake so kenan, ya fito da dutsen daga cikin ƙasa, ba wai ya ne ya rididdiga shi da naushinsa. Tunda yake dai ko da kilogiram ɗin da zai samar ya haura 700 ɗin, zai wahala dutsen wuta ya rididdige. Ahmad ƙarasawa ya wajen dutsen, ya kuma sa hannu biyu ya amfani da dukkanin ƙarfinsa ya cicciɓo dutsen sama. Tukun sannan ya tashi sama da shi akan iska. Ko da a ce ba shi da ƙarfin rididdiga shi, tabbas kilogiram 700 da yake cikin ƙasusuwan hannunsa ya isa ya cicciɓi wannan dutse. Kafin ka ce mai wannan, da mutum da dutse suna yawo sama akan iska sun yi nesa da cikin dajin, sun kuma tunkari can ɓangaren inda tekun take. Sai da Ahmad ya ƙarasa can bakin tekun tukun sannan ya ajiye dutsen. Dama akwai iyaka da Ahmad yake so ya gina wadda za ta tare dukkanin jirage da za su iya tohowa daga tekun. Musamman duba ga cewa a yanzu dukkanin cikin dajin nan zai koma cikin garin Tiriba. Ba zai yiwu kawai Ahmad ya bari, musamman ya san mutane za su iya haurowa, ya zamanto cewa ba wata iyaka ba, tunda akwai duwatsun na wuta da yawa. Bari yanzu Ahmad ya amfani da wannan dama ya jere su a bakin ruwa. Nan gaba idan sun zo aiki, aikinsu ya ragu. Kafin ka ce mai wannan, tuni Ahmad ya shiga aiki. Cikin awa 2 kusan dukkanin manya-manyan duwatsun da daga nesa ba za ka iya hango gabanka ba idan ka kalle su, Ahmad ya fitar da su daga cikin dajin, ya kai su can bakin tekun ya jere su. Daga inda a da babu wani abu da za ka hango banda ruwa, yanzu duwatsun ne a jere a wajen, kamar an gina wata 'yar ƙaramar katanga. Bayan ya gama da duwatsun, ragowar bishiyun kuwa Ahmad kawai zuwa ya fara saukan musu da naushi.
Duk inda hannunsa ya sauka sai dai kaga bishiyar ta ɓalle, kai ka ce zarto aka sa aka yanke ta. Ahmad yana cikakken masaniya mafi yawan bishiyu nauyin kilogiram 400 ya isa ka sare su da hannunka. A halin yanzu da ya haura kilogiram 650 cikin sauƙi, ko da kaurin bishiya ya ninka na kuka sau biyu, Ahmad yana iya katse bishiya. Tunda yake dai babu yadda a bishiya ta kai rabin rabin taurin dutse na wuta. Kuma har dutsen yana ɓamɓarewa idan Ahmad ya naushe shi. Za ka iya tunanin yanayin yadda bishiyoyin suke ji a jikinsa a wannan lokaci. Aka iya cewa Ahmad ya ɗauki wata awa 3 yana wannan aikin kafin daga baki ɗaya su ma bishiyun ya zama babu su. Wajen da a da yake daji, a yanzu ba ma za ka iya kiransa da daji ba, sai dai ka kira shi da fili. Domin dai duk wasu abubuwa su bishiyun da suka yi tare hanya a yanzu babu su. Bayan Ahmad ya gutsire bishiya, abu na gaba da yake shine ya cicciɓe ta, ya kai ta jikin waɗancan duwatsu, wasu ya ɗora su a kai, wasu a baya, wasu a gaba. Katangar da ya gina ta ƙara tsayi, kusan ba ma ka hango ruwan yanzu. Ahmad ya dawo ya tsaya daga nesa, ya naɗe hannayensa guda biyu a gaban ƙirjinsa yana kallon wannan daji wanda a halin yanzu yake nema ya zama garinsa. Shin me abu na gaba da yake buƙatar yayi? Nan da na ga cewa har yanzu tudu da kwarin da suke dajin sun yi yawa. Tsalle ya dira akan wani ƙatoton tudu, ya sa ƙafa ya saukar da dukkanin nauyin kilogiram 650 da yake kafar tasa, ya daki wannan tudu. Kafin ka je mai wannan ƙarfin da yake kafar tasa ya shiga cikin tudun, ya baje shi akan ƙasa. Zunzurutun nauyin ƙasa wanda yake a wajen sama da shekaru 100 ba a taɓa shi ba, a wannan rana bajewa ya fito. Ragowar ƙwari da suka daɗe a cikin ƙasa suke rayuwarsu, su ma duk fitowa suka. Kafin ka ce mai wannan wajen ya baje. Sama da nisan mita 100 a kowane ɓangare daga inda Ahmad yake ya zama fili. Aikin da Sunusi suka yi ya kawar da dukkanin wasu aljanun macizai da suke ɓoye a cikin ƙarƙashin ƙasa da ma duk wasu dabbobi. Ƙananun macizai ko wanda dama ba aljanu ba ne, tuni aljanun macizan sun cinye su. Saboda haka za ka iya cewa a halin yanzu ba ƙwarin ba da 'yan kiyasai da tururuwai, babu wasu abubuwa da suka rage a ƙarƙashin ƙasa. Ahmad bai damu da su ba, ci gaba da aikin su. Kafin yamma ta zo sai da Ahmad ya tabbatar ya baje wannan kilomita 40 da take cikin garin Tiriba a yanzu. Kusan tun daga can nesa waɗancan gine-ginen da suke wajen garin Tiriba, wanda wasu daga cikin 'yan kasuwa da 'yan cirani suka zo suka gina, sai da suka fara jiyo ƙara na rushe-rushe da baje-baje da Ahmad ɗin yake yi. Sai da dare ya yi tukun sannan Ahmad ya kammala wannan aiki. Za ka iya cewa ya ƙara ɓata kwana guda kenan, to amma kuma ya yi farin ciki da aikin da ya yi. A da can babu wanda zai kira wannan ɓangare da garin Tiriba. Ko da ku akwai gine-gine a wajen, kowa ya gani zai ce kawai wani dajin ne. To amma banda yanzu an baje wajen, kuma Ahmad yana da yaƙinin da mutane zai ɗauko su zo su yi wannan aiki sai a shafa kwana 10 ko 20, watakila ma wata ɗaya ana abu ɗaya ba a gama ba. To amma shi ya yi shi a kwana guda. Kimanin ƙarfe 3 na dare Ahmad ya kammala komai. Sai dai kuma za ka iya cewa kasancewa ya baje dajin gabaki ɗaya, ba ma shi da wani waje ko wata rumfa a kansa da zai kwanta ya kwana. ‘Yar bishiya ma wadda zai iya hawa ya ɓuya a kai babu. Kai, hatta ganyayyaki wanda suke na bishiyar da ba ta reshe babu. Saboda haka dai akan tantagaryar ƙasa Ahmad ya samu ya zauna ya tanƙwashe ƙafa. Tunda yake ba zai iya bacci a haka ba, kawai halwa ya shiga ya fara kewaye izzarsa. Lokaci-lokaci kuma yana afa magani na ƙarin ƙarfin izza. Ahmad ya daɗe da fuskanta cewa babbar kariya da yake da ita sama da komai, sama ma da ƙarfin jikinsa, ita ce kariyar da zaren izzarsa ya bashi. Kusan bashi da wata fasaha da za ta iya wa manya-manyan ma'abota izza da suke samansa illa sama da wannan zaren izza. Saboda haka a halin yanzu da bashi da ko guda ɗaya, Ahmad yana jinsa kamar tsirara.
Kamar a kowane lokaci wani zai iya zuwa ya kawo masa hari ya masa illa. Saboda haka abu na farko kenan da Ahmad yake so ya ma fara yi kafin ma ya ƙarasa garin Tiriba. Saboda haka dai ya fara zuƙar sinadaran na magani cikin jikinsa. Kafin wayewar gari ya samar da izza aƙalla 2,600. Kafin ka ce mai wannan izza, Ahmad bai ɓata lokaci ba ya juyar da ita ta koma zaren izza guda biyu. Ya yi ƙoƙarin ya samar da na ukun, to amma kuma izzarsa bata isa ba. Wani ciwon zuciya ya ƙara zuwan masa. Yana jin haushin waccan aljana na asarar da ta jawo ya tafka. Zaren izza sama da guda 90. Tabbas da za a juyar da su zuwa shekarun izza, da tuni Ahmad ɗin ya kai muƙami na wa'adin Deba. Tabbas a lokaci na gaba da za su haɗu da wannan aljana zai tabbatar da cewa ya saka mata da irin abin da ta masa sak. Da sanyin safiya Ahmad ya tashi sama akan iska ya kuma ci gaba da tafiya. Kafin ka ce mai wannan ya hango waɗancan gine-gine da suke wajen garin. Yana zuwa bai tsaya ba, ci gaba da tafiya yi. Sai da ya ƙarasa ƙofar shiga garin tukun sannan ne ya sauko ƙasa saman katangar. Kafin ya taso a wannan rana tuni ya canza kayansa ya kuma sa alkyabba irin wadda kowa zai gane shi da ita. Deban da yake jagorantar gadi a ƙofar garin shine ya fara jiyo zuwan Ahmad, saboda haka ya ƙaraso ya risina risinawa mai yawa. Shine yana ɗaya daga cikin deban da Ahmad ya sa suka zama deba a kwanakin baya lokacin da ya amfani da maganin. Saboda haka za ka iya cewa biyayya da mubaya'a da take tsakaninsu ta ma haura ta da. Ahmad ya nemi ya ji labarin halin da garin yake ciki a 'yan kwanaki. Bayan ya gama jin da abin da yake so, ya tashi sama ya ƙarasa cikin garin. A wannan rana alƙalin yana wancan kamfani da yake samar da maganinnika na hasken fata. Sai mutane layi wanda aƙalla layinsu ya haura na mutum 5,000, kusan layin kwana da kwanaye. Sai kawai ka shawo wata kwana sai ka tara ashe nan ma layi ne. Su mutanen da suke kan layin sun riga sun san mutumin da yake gabansu da wanda yake bayansu. Tun hayaniya ma tana tashi har sun gaji sun yi shiru. Can Ahmad ya wuce ya ji wasu mutum biyu suna hira. Kwana na 6 kenan ina bin wannan layin har yanzu ban ƙarasa ba. Ni fa ina ganin suna sane suka rage yawan fitar da wannan magani. Kuma mun ce su ma ƙara kuɗi mu su dinga siyan mana, amma sun ce ba kuɗi ne matsalarsu ba. Sun ƙi ƙara kuɗin kuma har yanzu sun ƙi ba mu wani bayani da za mu ci. Wai anya ku baka ganin dama dai wannan maganin ba kawai hoti ho ba ne, ba za su iya samar da shi ba. Kawai dai wani abu suke so su yi, shi yasa suka ƙirƙiro shi. To amma ya za a ce har yanzu jiya fa ni fa na ji maganin ma da aka sayar gabaki ɗaya bai fi guda 10 ba. Kai dai bari kawai. To amma me kake ganin zai sa su fara siyar da shi idan dama sun san ba zai ɗore ba? Anya kuwa kai abin nan fa da sake ba. Yanzu magana da nake gama na gaji da saƙonni da nake karɓa. Mutane kawai jira suke yi a zo a kawo wannan magani. To yanzu gashi na yanzu fa magana fa da nake gama akwai mutane sama da wajen mutum 3,000 a gabanmu. Yaushe ma kake ganin za mu samu wannan magani? Banda kuɗi da muke biya na otal da muke zaune. Ga kuɗin abinci, ai dole in mun je mu ƙara kuɗin maganin da za mu samu. Ba kaɗai waɗannan mutane ba ne suke ƙorafi. Kusan duk inda Ahmad zai kaɗa kunnensa zai ji irin wannan ƙorafin da yake tasowa. Saboda haka bayan ɗan lokaci kawai girgiza kai ya tafi. Kafin ma ya ƙarasa babban kamfanin, Ahmad ya riga ya san cewa wannan aikin alƙali ne. Wataƙila 'yan ragowar maganin da suka rage masa alƙalin sai ya tsuke hannu. Ya taƙaita adadin maganin da yake siyarwa. Aƙalla dai 'yan kasuwar ba za su ce sun zo sun ga babu ba, sai dai su yi ƙorafi da ba a siyar da shi da yawa. Tabbas dabara ce mai kyau, domin dai Ahmad yana ji a ransa yanayin yadda suka fusata a yanzu da ba a siyar da maganin da yawa. Da a ce cewa aka kwata-kwata an daina siyarwa, wataƙila da zanga-zanga zai zo ya tara ana yi a cikin garin.
Bayan ɗan lokaci Ahmad ya ajiye zuciya, ga duka alamu yanke shawarar da ya fara dawowa gida ya zo su tattauna da alƙalin ta yi amfani. Domin dai idan ka ɗauki lokaci akwai yiwuwa hatta ɗan maganin da ya rage a wajen alƙalin ya ƙare. Kuma babu yadda za a yi ɗin sai an tsaida sai da maganin. Bayan da Ahmad ya ƙaraso bakin ƙofa sai ya ankara cewa to ai idan ma kana so a siyan maka da maganin hasken fata gora ɗaya ta ruwa, to fa sai ka sai maganin doki aƙalla guda 10 ko 20. Sannan kuma sai ka sai maganin ƙwari guda 40. Kun sannan ne za a yadda a siyan maka da gora guda ɗaya. Kuma duk da haka a kowace rana bai fi gora 30 ake siyarwa ba. Ko da Ahmad ya ji wannan ƙa'ida sai kawai wani murmushi mai ɗaci ya zo kan fuskarsa. Ga dukkan alamu dai alƙalin ya san duk wani saƙo da loko na yanayin yadda zai juya kasuwa. Ba a banza gidan Wilberforce ya ba alƙalan suke kulan masa da dukkanin harkokin kasuwancinsu ba na duniya. Ahmad yana ƙarasawa kusan dukkanin ma'aikatan suka gane shi, musamman direban da aka sa yake gadin wajen. Ƙarasowa yi wasu suka zube a ƙasa wasu suka risina. Kafin ka ce mai wannan labarin zuwan Ahmad ya ƙarasa. Da gudu alƙalin wanda yake can ya ƙulle kansa a ɗaya daga cikin ɗakunan wannan kamfani ya fito yana ture mutane ya ƙaraso gaban Ahmad. Sai da ya ɗan yi jim ya tabbata Ahmad ɗin ne tukun sannan ya fara dariya. Nan da nan ya tutture mutane ya ja Ahmad ciki. Kafin ma ya fara gaishe shi kawai hannu ya miƙa masa, kawo guda nawa muka samu, baka san wahalar da na shiga ba da fama da ne da mutane ba a 'yan sati biyun nan da ba wannan magani. Wasu da dama suna ta bi ta hanyoyi da dama suna so su ba da cin hanci, su tsallaken layi, kai dai kawai ka bari abubuwan yanzu dai magani nawa zan samu. Kwata-kwata alƙalin ya ma hana Ahmad ya magana. Babu yadda Ahmad ya banda ya ci gaba da wannan murmushi mai ɗaci. Daga ƙarshe dai ya zura hannu cikin jakar tsafinsa ya fara zaro maganinnika na hasken fata. Tun alƙalin yana gyaɗa masa kai yana yi masa inkiya ne ya ci gaba da zaro su, har sai da alƙalin ya daina wata inkiya ya ma daina gyaɗa kan, kawai ya buɗe baki idanuwa a wangale yana kallon tulin maganinnika. Kowane magani ƙwaya ɗaya tak sai sun narka shi a ƙatoton drum na ruwa sama da drum 3. Akwai maganin da suke narka a drum guda ɗaya to amma ya fi kowanne tsada. Amma ba wata gorar ruwa da suke siyarwa wadda ba a narka maganin a cikin sama da drum ɗaya ba. Aƙalla dai drum ɗaya. A halin yanzu idan alƙalin ya kalli waɗannan magani kawai drum drum yake gani na irid a cike tab babu masaka tsinke. Saɓanin shi Ahmad da yake kallon magani, shi kuwa alƙalin kawai irid yake gani drum drum yana sauka. Ahmad bai dakata ba, tuni adadin maganinnikan da ya fito da su sun haura 5,000. Ganin yadda fuska alƙalin ta canja yake nema ya fashe da kuka, sai kawai Ahmad ya ci gaba da murmushi ya kuma ci gaba da fito da wasu maganinnika. Yana zaro maganinnika yana tunano waɗancan ganyayyaki wanda suke ƙasa a cikin wancan dajin ana taka su. Hatta dabbobi da suke namun dawa ba su fiye cin wannan ganye ba. To amma a idanun alƙalin da kuma idanun waɗancan mutane da suke bin layi, waɗannan ganyayyaki kuɗi ne, kuɗaɗe marasa adadi. Ahmad ya riga ya san cewa ba daban system da yake da shi ba, da shi ma ba zai taɓa ɗaukan wancan ganyen da muhimmanci ba. Kuma akwai yiwuwa har zuwa ƙarshen duniya babu wanda zai san muhimmancin waɗancan ganyayyakin idan ba shi ba. Saboda haka dai a lokaci na sama da 100, Ahmad ɗin yana ƙara sanin muhimmancin system ɗin a tattare da shi. Ba daban system ɗin ba, da duk ba zai samu waɗannan damammaki ba da yake samu. A cikin ransa bai san lokacin da ya buɗe baki ba, ya ce, "System, na gode." System ɗin bai ba shi amsa ba, to amma Ahmad ya san cewa system ɗin tabbas yana jinsa a duk lokacin da ya magana a zuciyarsa. Saboda haka bai damu ba, kawai ci gaba da fitowa da maganinnikan yi. Kafin ka ce mai wannan ya fito da magani 9,831. Su ne gaba ɗaya adadin maganinnikan Da ya samar a tsohon waɗannan kwanaki. Kuma har yanzu akwai waɗancan ganyayyaki suna nan a ƙasa a zube a ɗan kewayen ma da ya je kenan, kuma ya tabbatar ya ci gaba da kewaye dajin wasu wajajen zai ƙara ganowa. Kuma ganyayyakin ci gaba da fitowa suke yi. Ga dukkan alamu kawai waje mai danshi suke so, irin ƙasa ta cikin dajin kafin su fito. Tuni ma Ahmad ya fara tunanin ya ciro wasu daga cikin shukokin ya zo ya dasa su a cikin garin Tiriba. Ko da yake ba lallai su fito ba, tun da yake za ka samu ire-iren waɗannan shukoki akwai muhalli da kuma ƙasar da suka fi so. Kuma dai me zuwa dajin ba zai masa wahala ba. Mu haɗu a karatu na gaba.